Da yawa cikin masu kare wannan gwamnati, wanda suke da a gwamnatin, ba su iya zuwa ƙauyukan su su kwana. Su ƴaƴansu ba makarantun da kake yi suke ba, su ba asibitin da kake zuwa suke zuwa ba, su ba ƙauyukan da kake kwana suke kwana ba. Su ƴaƴan sun neman musu mafita, sannan a ce muna zuwa mana kare wannan mutanen. Shin ka gama kare su, ka dawo ƙaninka ko yayanka ya tai makaranta, makarantar da ba sa iya kai ƴaƴansu? Ka gama kare su, ka dawo ƙanin ba ka iya zuwa ƙauyen ku kwana. Ban tunanin cewa akwai wani mutum wanda yake da kishin al'ummar jihar Katsina, ya damu da damuwar al'ummar jihar Katsina, abubuwan da suke faruwa a karkara suka dame shi, da zai goyi bayan tazarcen Shugaba Tinubu a jihar Katsina. Shin da aka ce an yi endorsing, menene aka gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta yi a jihar Katsina har da za mu kalle shi mai sha'awa mu zaɓe shi? Ko kuma shi wanda ya shirya taron, gwamnan jihar Katsina, menene wanda ya yi, wani abu ne ya amfanar da al'umma wanda ganin wannan abun zai sa a zaɓe shi? Babu. Duk manufofinsa in ka ɗauke su, tun daga kan manufofi tsarinsa na policies ɗin shi na tsaro, in ka duba policy tattalin arzikin shi, policy na harkar ilimi da kiwon lafiya da yake ta ikirari, za ka ga ba su kai ba a cimma abin da aka yi designing abin da a cimma ba. Waɗansu abubuwan ma an fi jagwalgwal, an jagwalgwal waɗansu abubuwan ne akan yadda suke da baya. Wato yana da matuƙar muhimmanci mu gane cewa wannan matsalar in ta shafi local government guda ɗaya, ta shafi kowa ne. Ya kamata mu fahimci wannan abun ya fara daga local government ɗaya, biyu, ya escalate into other local government. In dan har akwai inda za a yi shi, to mu masu kishin al'ummar jihar Katsina, masu kishin jihar Katsina, ya kamata duk inda wannan abun ya faru muna jin shi a jikinmu, muna ɗauka kamar cikin al'ummar mu ne wannan abun ya faru. Saboda inda ana yin shi a wani waje, akwai possibility na iya dawowa wani waje. Idan har wani ɗan bindiga zai riƙe bindiga ya iko da daji, ko ya shiga cikin daji yana ba da umarni a daji, ko kuma har su iya wata creating wani barazanar da gwamna zai sa, gwamnatin jiha za ta sa a saki mutane waɗanda suke da record na aka suka amsa laifinsu, suke da record na kashe-kashe. So kaga kenan wannan wata gwamnati ce wadda bata san aka tamaimai nauyin da ke kanta na kare rayukan al'umma ba. Wata gwamnati ce wadda bata shirya tunkarar ƙalubale don sauƙaƙe wannan raɗaɗin al'umma ba. Waɗansu mutane zaka ji suna ce maka ai gwamnatin tarayya ne take da hurumin kare rayukan al'umma. Za mu iya tunawa a around 2012 kenan, 2011, lokacin da Boko Haram ta escalating into Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso yana PDP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana PDP. To bai da jami'an tsaro, amma me yayi? He revolt against Jonathan. He was even convinced other state governors cewa I revolting against Jonathan, saboda Jonathan ya he failed to protect mutanensa. To mu a cikin wannan yanayin da muke ciki, da aka kashe iyaye, aka kashe mutanenmu, aka kore su da garurukan su, tattalin arzikin mu ya lalace, rashin ruwa, rashin aikin ya ta gayyara al'ummar mu. Wai a wannan lokacin za a ce shekara ɗaya kafin zaɓe, wai gwamnan mu ya hito da an hito da kuɗaɗen al'umma an kashe, an ɗauko mutane, an zo ana endorsing Tinubu. Ni ina ganin shi kanta Tinubu dariya zai mana. To me yayi a jihar, me aka yi a jihar Katsina za su yi wannan taron? Wani taro ne na UUU, taro ne na wasu mutane wanda ba su da makoma a siyasa, siyasa irin ta kishin al'umma. Taro ne na wasu mutane waɗanda suka fifita buƙatuwan kansu akan buƙatuwan al'ummarsu. Baka da wani abu da gwamnati ko a Lagos ba irin wannan taron ba, ko waɗanda suka amfana da policies ɗin shi ba su yi wannan taron ba. Sai mu kawai mu zo mu nuna ma duniya cewa mu kaskantattu ne, mutanen ba su da kima, mutanen ba su daraja, kawai amfanin mu shine zaɓe. Ka ɗauko maganganun da suka yi a wajen taron, ka ɗauko maganganun da minista take hudi da ministan da SA ɗin suke magana a wajen taron. Abun da ke gaban su zaɓe, a zo a bi ƙato bayan ƙato, a zo a dangwala ƙuri'a a ci zaɓe. Ba haka shi ba ne shugabanci. Shugabanci shine nemo abubuwan da za a sauƙaƙe ma al'umma waɗannan matsalolin da suke damun su na ruwan sha a yankuna daban-daban na jihar Katsina. Ka gane, rashin tsaro a yankuna daban-daban na jihar Katsina, inda aka samu matsalar tsaron kuma, yaya za a ƙirƙiro da wasu abubuwa na livelihood restoration programs da za a zo tattalin arzikin da ya durƙushe na wannan mutanen, ya za a zo a gyara shi? Amma mutanen nan ba wannan ke gaban su ba. Abin da ke gaban su zaɓen 2027. So mutumin da ke neman tazarci a wannan tenure yake neman ya zarce, sannan wannan mutumin, wannan gwamnatin ke ƙoƙarin ta saki waɗansu mutane waɗanda suke da record na kashe-kashen mutane a baya. Sannan wannan gwamnatin a wannan lokacin suke keken ba na janyo Tinubu. To kaga baki idan ka ce rashin tsaron, idan ka ce matsalar tsaron gwamnatin tarayya ne kawai ke iya yi, so to that mean that cewa gwamnatin jiha Dikko Radda ke rashin jagorancin Malam Dikko Radda, they appreciate the effort na gwamnatin tarayya, they buy all his idea. Yanzu ma sun shiga gaba fiye da jihar shi da aka haife shi na ganin cewa ya zo ya ƙara maimaitawa. So shin me aka yi mana? Saƙona ga matasa shine ya kamata mu koma baya mu duba tarihi arewacin Najeriya gaba ɗaya, mu duba abin da su marigayi Malam Aminu Kano ya leading, ya jagoranci mutanen NEPU irin su Sabo Mai Kwaru Da su Malam Marigayi Mudi Sipikin da gade sunan sosai, wanda suka shiga gaba suka yaƙi wani zalunci da ake yi a da baya na haɗin kan Turawa da abubuwa makamantan wannan. Wa yau a ce a wannan al'ummar ne da muke zanne, wadda su Malam Aminu Kano a 1950, 1960s suka yi leading ɗin wannan jagorancin, suka yaƙi wannan zaluncin, wannan al'umma ce za a ce ga wani shugabanci da jagoranci ana kashe al'umma, ana cin zarafin mata, ana fyaɗe da 'ya'yansu, ana kashe jami'an tsaronmu. Sannan a ce wannan al'umma ce za mu je mu bi ɗan abin da za a bamu wanda bai taka kara ya karya ba. Su 'ya'yansu ba makarantun da kake yi suke ba, su ba asibitin da kake zuwa suke zuwa ba, su ba ƙauyukan da kake kwana suke kwana ba. Su 'ya'yan sun neman musu mafita, sun neman kansu mafita, sun neman kansu mafita. Sannan a ce muna zuwa mana kare wannan mutanen. Shin ka gama kare su, ka dawo ƙaninka ko yayanka ya tai makaranta, makarantar da ba sa iya kai 'ya'yansu? Ka gama kare su, ka dawo ƙanin ba ka iya zuwa ƙauyen ku kwana. Da yawa cikin masu kare wannan gwamnati, wanda suke na a gwamnatin, ba su iya zuwa ƙauyukan su su kwana. Ya kamata mu gane cewa lokaci ya wuce da irin abun da za mu yi siyasa wadda take da ci gaban al'ummar mu. Za mu sa ci gaban al'ummar mu fiye da komai. Kuma Allah ya taimake mu a wannan lokacin mun samu jajirtaccen mutum ƙwararre a harkar tsaro, Malam Lawal Musa Daura. Ya Allah ya taimake mu, ya ansa addu'o'in mu, ya amsa kiran al'ummar jihar Katsina cewa zai zo ya takarar gwamna. So kaga kenan mun samu basis wanda za mu iya bi. Matsalar wanda za mu bi ba ita bace tamu. Abin da ke gaban mu shine mu zo mu haɗe ƙarfi da gwiwa, mu tabbatar da cewa wannan gwamnati da ta kasa sauke nauyinta na gwamnati wajen kare rayuka, dukiyar al'umma, wannan gwamnati da take nuna cewa mu kaskantattu ne a wannan yanayin da muka samu kanmu a ciki, babu wani policies na federal government da ya fi ɗinmu, sannan su ɗauko su endorsing ɗin shugaban ƙasar nan a wannan yanayin da muke ciki, su zo su yi raye su suna cewa mu buƙato bayan ƙato. Lokaci ne da wa'annan mutanen za mu barranta da su, za mu hito ƙwanmu da ƙwarƙwatar mu, waɗanda ba su da katin zaɓe su katin zaɓe, mu shigo cikin jam'iyyar nan ta ADC, mu tabbatar mu da al'ummar nan cewa mun san 'yancin mu, mun san mutuncin mu, sannan mun shirya kafa tsari wanda zai tabbatar da ci gaban al'ummar mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.